Yau ga shi sashen Hausa da ake yi na wannan murya yake cika shekara 60. Kuma a idon duniya kowa ya san da wannan tasha, kowa yana alfahari da ita. To, na farko muna musu barka da shekara 60 da cikon shekara 60 da kafuwa.
Sashen Hausa.
Kuma da sashen Hausa. Kuma in aka diba, na ce muku duk Bahaushe yana alfahari da wannan tasha ta gidan rediyo nan. Kuma in aka koma baya aka gani irin ayyukan da wannan gidan rediyo ya yi, yana da yawa. In ka ɗau misalin waye kan jama'a da ba da bayanai don duniya ta san zaman mutane, abin da suke ciki, da kuma al'amuranmu na al'adunmu daban-daban da suke yi, kowa ya san da haka nan. Kuma ina ganin sai a ci gaba da ƙoƙarin nan da ake yi domin wanda suke baya ma in sun taso su tar da wannan abu kamar ya zama to gado ne aka bari. A shekaru 60 ci gaban ma ba na wasa ba ne. Yanzu in na ɗau misali, mu dai a nan Damagaram a yanzu, a misali tun 1852 da ɗaya ma kai zuwa da biyu, Jamusawa suka fara zawa nan Damagaram. Akwai shaida cikakka na inda aka sabke su. Yanzu haka gidan yana nan, su suke kulawa da shi, su suke gyaran shi. Akwai lambobinsu da ranakun da suka zo da shekarun da suka zo, duk yana a rubuce. Kenan kuma a cikin zaman da ake sun gayyace mu, mun je haccan, mun je a Jamus wuri da dama. Na je Berlin, na je Bonn, na je wurare da yawa daban-daban a cikin Jamus. To, Jamusawa mutane ne wanda yake masu riƙon amana, kuma suna da ɗiyauci domin ba sa rena mutum. Shine ina tune ina tare da wani amini na, mun je a Munich, sai muka je wani kanti da ake cewa Media Markt. Ina tare da amini na, sai muka je muka shiga muka yi wa sayayya, muka fito. Mun fito sai muka haɗu da tawagar mutane da dama, maza da mata. Fatma wani sai buɗa sai ce wannan da harshen Jamusanci sai ce Sultan ne na Zinder. A wannan abin ya bani mamaki. Sai na ce amini na mu dawo da baya. Muka dawo da baya, na ce a tambaye su ya aka suka gane mu. Sai suka ce muni akwai wata jarida wadda ake cewa Giyo, wani bi da harshen mu ce Jiyo, mai Giyo ne ake suke faɗi. A ciki ne suka gani hotona, suka ga inda na yi magana, suka saurari, suka ga kuma duk irin abubuwan da na faɗi a ciki. Saboda wannan sai wannan abin ya suka riƙe shi a cikin kansu.